A na tsugunan ba su fito ba. To Ramadan, barkanka da wannan lokaci. Gashi ka kawo wa Alhaji Gwamna Mayanci ziyara a wannan jiha ta Zamfara. Gashi Alhaji Gwamna Mayanci ya karɓe ku hannu biyu kai da Sarki Garkuwan Cindo. Me za ka ce game da wannan ziyara da ka kawo jihar Zamfara har ka zo ka ishe Alhaji Gwamna Mayanci?
Gaskiya ne, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya nuna mun da rana. Na zo na kawo na hannun gwamna da na zo na kawo na hannun gwamna ziyara, kuma ya anshe ni hannu biyu 100%. Na ji daɗi, ba abin da zan ce, na gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya.
Ya ka ji zuwan ka Zamfara?
Gaskiya na ji daɗi, dan dama Zamfara gida ne.
An ce kai iyayenka wa'annan ne.
Uwata ɗin nan ce. Tun ina yaro dama na zauna nan.
Ka ce kana cin woce.
Eh?
Woce.
Eh, ina cin woce.
Da woce da gurasa, wanne ka fi so?
Ai duk ɗaya ne.
A wa gama da ɗaya ne?
Ni na yi masa.
Gurasa ta fi woce.
A duk ɗaya ne.
A duk ɗaya ne? Baka bambanta ba yanzu?
Ɗaya ne wallahi.
To saboda me kace ɗaya ne?
Saboda na yi zama Zamfara.
Ka yi zama Zamfara. A ci ai. Kuma abin da ake yi mun gaba ɗaya ba ne ba Ramadan. Ka ci gurasa ko?
Eh.
Ka ci woce. To muna so ka bambance mana wanne ya fi daɗi.
To me woce, me gurasa?
A to kaga baka san woce ɗin ba kenan.
Ramadan, akwai abokin wasanka Sarki Garkuwan Cindo, tare da shi kuka zo wannan wasa jihar Zamfara, ko kuma ce tare da shi kuka zo wannan ziyara na shi na kusa da gwamna. Wannan zai iya ganin yadda ku aka gan ku tare zai iya sa wannan ya zama kun kulla alaka ta daina wasa?
Ina ha. Ni wannan ba fa abokina ba ne ba.
Eh.
So nan ba ne kuna ganin shi ba yaro ba ne ba.
Eh.
Mu kan mu koyi rashin kunya shi irin ta nan da zara.
Eh, kuka hau.
Daji ko ya zama abokin nan.
Eh.
Amma ba abokin nan mun ba ne ba. Ba yaro ba ne ba, yanzu yake da ba ya na da tun kan mutum za mu fara dambe yake da.
Eh. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko da rai kunya ta dambe ne ko
Eh.
Eh.
ya sa dai muke kama shi muke dambe da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yanzu Ramadan kuna 1-1 da Garkuwa. Ya kake gani, akwai tunanin za ka ƙara masa ko kuma dai in dan ta ƙara haɗa ku?
Ai zuwa take yi.
Eh.
Ai shi wasa zuwa yake. In ta zo in Allah ya zai ƙara mu ba wanda ya saya nan. Allah ya zan farke babu wanda ya saya nan. Ai wasa zuwa
A yanzu ba farke ba, yanzu 1-1 kuke.
ɗaya da ɗaya muke yi.
Eh.
Ina son Allah ya dan ƙara. In ta ƙara da.
To Ramadan, kana fatan da ko da ka ce da nan gidanka ne, Zamfara gida ne. Eh, amma kuma duk da haka dai to bari zan ƙyale ka kan ce ka ci wuce ka kasa magana. Ka ce eh, ka kasa magana mana, an ce ma gurasa ta buce ka ce a Eh.
Ana kamar yana ce shi na Hausa magana. Ni fa Zamfara gidana ne fa. A nan na taso na gaya ma a kantin sauƙi ne wayo.
Eh.
An jihar Zamfara ne ni ba uwata ana garin aka haife ta. Ba wadda ta haife nan garin aka haife ta.
Shi sa dama kake tutiya kai ma da nan kake cewa ka gaji ma dan ban kai ma ka gada, amma an ce wai dan an ka zauna nan ai bai zama a ce ka gaji dan ba.
To
To
shikenan kuma dan ina Zamfara, me Zamfara me Sokoto.
Eh.
A dan a ce wai ban gaji dambe ba me yake bi.
Me yake bi? Duk ne.
ka ce shi isa ka fito a Jamus kenan Ramadan.
A ina gaya ma ai kusan yare ne Zamfara Jamus ne ai.
Tunda Zamfara Jamus ce.
Duk wanda ya san Zamfara ya san Zamfara Jamus ne.
Gaskiya ne.
Shi sa to na fito a Jamus ne.
To Ramadan, muna godiya da wannan lokaci.
To masu kallo,
Ga mu tare da Sarki Garkuwan Cindo wanda suka kawo ziyara jihar Zamfara ga na kusa da gwamna. Eh, Sarki, ya kaje wannan ziyara?
So wannan ziyarar da mun ka zo mai gidanmu ne, kuma mun yi mishi farin ciki da wannan auren da ya aure da ɗiyar shi.
Ka daga murya.
Sai dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Masoyanmu na gaida kowa da kowa.
Sarki, an ganka tare da Ramadan Garba Ramadan. Kuma an ga yanzu Ramadan da ya ce kai tsoho ne, kai ba abokin dan masa ne Zara ya hau. An ga kamar yanzu kun zama kamar abokan. Ana tunanin wai ko za ku bar dambe ne, an ce za ku kulla abota ko?
Wane irin ƙulla wuta?
Eh.
A yanzu aka fara.
Ya kai shi yaro ne yayi. Ya zan ƙulla?
Eh.
Ai ni abuta in ba bagon shagon 'yan sanda ba, wa zan yi abuta da shi a cikin 'yan dambe?
Eh.
Babu.
Shi ne dan mate ɗinka.
A yau ko shi ma na girme shi a harkar wasan
Sarki,
Sai ɗan Sama'ila.
dambe kawai dai kawai dai yauwa dai na da sauƙi.
Sarki, da an ga kana jin tsoron Ramadan.
Amma a 'yan kwanan nan an ce da kana tsoron kama shi ma, amma a 'yan kwanan nan an ga ka tsoke ta kashinka wajen dambe.
Amma kamar yayin da to ai ko sarauta da na samu, ai dama sai ka mace golayenka za ka samu sarauta, za ka yi a To ya za ka samu suna a banza?
A ba a ce a saraka?
Ai suna ba a samun shi a banza ai. Dole ne in dai irin wannan damben gasan ne wanda duniya za ta gani, wallahi sai ka tsoke mu.
Sai ka tsuke ta kashinka.
To sarki, a ƙarshe me za ka
A sarki, akwai wata tambaya guda ɗaya. Sarki, da fa ana tunanin sarki ya ma faɗi ya mutu, amma yanzu duniya tana ganin sarki fa ya dawo.
To ina na jira?
Muna 1-1 da Ramadan.
Ko ka mutu an kai ka rami, amma fitowa kai ka
Mutuwa ta dambe, eh, faso ramin kai ka mutu.
Ka fito. Ka ce wai da ranka ya za a kulle ka a kabari.
Allah, ya za a yi?
Wai yanzu ana tunanin sarki zai da kamar da?
A da yadda ba ka ga na ɗauko hanya ba.
Da fa minti biyu kake cewa.
Amma fa da yawa Kai da ana tunanin an rufe shi a rami, wasu suka ce da sun san sarki zai da haka da kankara za a je a zuba ma inda ba za ka iya tasowa, inda ba za ka iya tasowa ba, amma yanzu ka taso za ka zo ka dame
To na ɗauko hanya.
Sarki, Ramadan ya ce ko yayyanka naman ka suka yi ba su fanshe ba. Me ya kawo wannan maganar?
To ni ma ban san yayi Wasanni na da yake kallo a baya ne shi yasa yayi wannan tunanin ya faɗi haka.
su.
To ni wannan yaron ban san shi ba sai cikin 'yan shekarun nan na waye shi. Ko lokacin da muke wasa da irin wannan damben gasan da muke yi irin na sarauta, duk wannan yaron ban san shi ba. Ni yaushe, wani shekara ma na waye shi? 2023 ne ko 2023? 2022 na waye shi. Kuma damben da mun kai, wani shekara ne mun kai damben? 2023 ne.
Shekara 2 kenan.
2023.
To me fatanka, sarki?
Fatana?
Ganin gashi.
Fatana Allah ya kai mu Kano lafiya, Allah ya kai kowa gida lafiya wanda muka zo wannan Eh.
Ka ciwo ce? Ka ciwo ce?
An ga hadda suga kake cinta.
Na ci wace.
Ka ci gurasa?
Kai ma ka ci ai.
Da gurasa da wuce wanne fi daɗi?
Eh. Da gurasa da wace?
Eh, wanne fi daɗi? Eh.
To ai wace ya fi da gurasa da.
Waina zaka ce mu ba wuce ba. Barka da wannan lokaci. Ranka daɗe, ga a wannan rana ta Alhamis, Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai zamani biyu, da kuma Ramadan Garba Ramadan shi ma daga ɓangaren Jamus a harkar dambe sun kawo maka ziyara. Da farko dai masu kallo da sauraro su ji da wa muke tare.
Sunana Alhaji Sani Gwamna Mayanci.
Na'am.
Jarman Maru.
Na'am. Ranka daɗe, kana ba da gudunmowa 100% a harkar wasan gargajiya, musamman dambe da wasu wasanni na gargajiya, kuma jihar Zamfara kake. Kun ba da gudunmowa 100% akan wannan harka ta wasan gargajiya na dambe, yadda kuka ɗau shekaru kuna ba da gudunmowa da kuma kallon wannan wasa na gargajiya. A wannan ziyara da Sarki Garkuwan da ya kama ka daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma shi Ramadan Garba Ramadan da sarkin masu harkar wasannin gargajiya shine Mamman Bashar Ɗanliti suka kawo maka ziyara a gidanka. Sarki, ranka daɗe, me zaka ci?
So sai dai in yi godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya gwada mana wannan rana da sun zo taya ɗan uwanmu, abokinmu ko masoyinmu murnar aurar da 'ya'yan shi da zai yi, shine Alhaji Dan Azumi, youth leader na namu da ɓangaren Abdulaziz Yari. Wannan ziyara da suka kawo min ko kuma kuka kawo min gabaki ɗaya, ina godiya ƙwarai da gaske. Ina fatar Allah Ubangiji shi mai da ku gida lafiya, shi sa wannan ɗaurin aure da za a yi a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Ranka daɗe, ka daɗe kana kallon harkar wasannin gargajiya musamman dambe.
Kwarai da
A matsayin da dambe ta kai yanzu,
Haka.
wanne gyara kake ganin ya kamata a yi, musamman su 'yan damben, wanne gyara kake ganin ya kamata a yi yanda wasan zai wuce haka?
To ka san tun lokacin da muna kallon dambe can inda aka fito, babban abin da gyaran da ya kamata ku yi da kuke jagorancin wannan tafiya ta dambe a wannan ƙasa tamu ta Najeriya shine ku ringa kira gare su, su musamman 'yan dambe da ke buga dambe, Da su san ciwon kansu kuma su rage shaye-shaye da tu'ammali da abubuwa waɗanda ba za su kawo musu ƙarfi ga rayuwarsu ba. Saboda can inda an ka fito, mu iya sanin mu 'yan dambe ba wani abun da a gabansu in bayan su ci abinci da noma shine a gabansu. To amma yanzu za ka ga yara suna dambe, ga su suna dambe kuma suna samun arziki fiye da na da, amma kuma ba su san ciwon kansu ba. To wannan shine a babban matsala ga ainihin matasan da ke dambe yanzu, rashin sanin ciwon kai da za a ga sun ɗauki wasu aƙidodi. Don daman shi dambe ai kalca ce tamu ta arewa, amma za a ga sun ɗauki wasu aƙidodi waɗanda kawun ma na turawa ne, ko wajen shigarsu ko wajen askinsu, abubuwan da suka yi wanda saɓanin irin da yadda 'yan dambe suke. Wannan shi a kira nake so in yi ga su ainihin masu buga dambe da kuma da ke jagorancin su. Ya kamata duk wani abu wanda ya shahi na kalca wanda zai hitar da cewa mutanen 'yan arewa ne, ba wai wasu in ka gane su ma za ka ce arna ne ma, bisa ga irin shigar da suke da irin askin da suke da irin duk wayannan abubuwa ba al'ada ba ce ta arewa. So yana da kyau wayannan al'adun namu a ringa kula da su, shi zai sa ko da wani ya shigo matashi zai tarbiyya ta ƙwarai.
To ranka ya daɗe, a wannan lokaci kamar yadda muka kawo maka ziyara da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Aliyu Muhammad, wanda muka tako muka zo har garin Zamfara muka zo. Ranka ya daɗe, duba da cewa mun ga Zamfara kamar mu ce guri ne na tarihi na ɓangaren harkar wasan gargajiya a tun a baya a inda muka sani, wala ɓangaren makaɗa wala ɓangaren 'yan dambe, wanda cewa guri ne, jiha ce mai tarihi sosai. Amma abin mamaki ya labai, sai muka ga wannan wasa ba a fiye yin sa a cikin Zamfara ba tun a baya. Wai ya labai, me matsala haka?
Waton tun lokacin da aka kawo shari'a, kamar yadda na ce muku, al'adodin ne ake bari. Saboda duk ka ba al'adarka ka ɗauki al'adar wani ka goya, to za ta iya kawo maka matsala. Yanzu abubuwan da za a yi a Kano ko a Abuja ba za su yi a yi su a Zamfara ba, saboda tarbiyyar ba ɗaya ba ce. Kaga kamar yadda na ce maka, 'yan damben da duk wasu al'adu waɗanda ba namu ba ba su ɗauko su sa ga jikinsu. So ita kuma kamar Zamfara yanzu, saboda shari'ar da ake yi, shi ka sa waɗannan al'adodin da aka gani 'yan dambe suna yi, shi ka sa ita hukumar Hizba ba za ta bari a yi irin waɗannan abubuwan ba. Ai yanzu misali kaga kamar wasan tauri, ai kaga ana yin wasan tauri saboda duk al'adodinsu har yanzu irin na da ne, ba su canza ba. Kayan da suke amfani da su, su ne suke amfani da su. Duk abubuwan da suke yi dai waɗanda an al'ada su ne har yanzu ake gabatar da su. Amma yanzu za ka ga fagen dambe, za ka ga wani ɗan dambe ya yi wani aski, kai kanka da gani neman hankalinka zai tashi. So za ka ga ya wata shiga wadda da ba irin haka na ake yin shiga ba. Za ka ga ɗan dambe da har da kacau-kacau ga ƙawahun shi, wanda yake duk al'adu ne namu na arewa. So idan aka kauce, sai mutane su ga kamar za a kawo musu wata aƙida wadda ba ita ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa irin wajajenmu ɗin ga yanzu za ka ga ana hana irin waɗannan wasanni.
Yallaɓai, mun kawo muku wannan ziyara garin Zamfara, amma mun ga matasa da yawa wanda suna ra'ayin wannan wasan dambe na gargajiya, wanda mun yi mamaki, sai muka dinga ganin ma mutane wai daga ina suke fitowa. Sai kuma Allah ya sa wannan wasa ba a samu an yi shi ba saboda kamar matsalolin da suka dan faru kamar yadda kai bayani a baya. Yallaɓai, me fatan ka da matasa na ƙasar nan?
Fata na da matasanmu na arewa, musamman masu irin waɗannan haraka, shine ya zamanto aƙidar su ta zama ta arewa. Sannan na biyu, gwamnatocinmu na arewa su ne suka watsar da harkar kalca tamu ta arewa. Waɗannan abubuwa da haka gani suna haifar da nishaɗi ga rayuwar al'umma, kuma suna hana jini ma ya hau ga al'umma, suna hana almubazzaranci da irin misali shiga cikin irin wani yanayi. Don in ka dubi ko da zamanin su Sardauna, in suna tahiya za ka gansu suna tahiya da makiɗa na masu al'adarmu ta gargajiya da 'yan dambe ɗin, wanda yake duk al'adarmu ita ce za a nunawa.
Da zarar an ka kauce al'ada, to sai matsala ta shiga. Ai duk inda ka san mutumin arewa yake, yana buƙatar harkar dambe, harkar sharu, harkar kokuwa, harkar tauri, duk wannan ana buƙatar shi. Amma yadda ake shiga ne cikin al'amarin, Turawa da Yahudawa suna shigowa suna ɓata al'adarmu. Shi yasa gani yanzu ko irin dramomin ga da ake yi da sauransu, mutane duk wanda ya san ciwon kai ne bai son ya kalle su, saboda an kauce ma aƙidar, an kauce ma aƙidar ta arewa. A kayan da ake sawa da irin raye-rayen da aka yi duk da can ba su, amma ana nuna mutane ko wani abu, ko harkar bokanci, ko harkar menene, mutane su san abin da suke ciki. To yanzu sai an kauce musu. So idan ana son harkar dambe ta zama ta dawo a arewa, shine 'yan dambe da kuke tare da su su zama suna da aƙida ta arewa, al'adunsu ya zama to irin na da na arewa. Wannan shine babban matsala da take kawowa musamman a wurarenmu.
Ranka ya daɗe, da ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
Me?
Da ƙarshe me za ka rufe mana da shi wanda ba mu tambaye ka ba?
To, abin da zan rufewa da shi shine kamar yadda kuka zo daidai wannan gari namu na Zamfara lahiya, ina fatan Allah shi mai ku lafiya. Kuma ina kira gare ku, ku da a jagorori, musamman shi Musbawa da Ɗan Liti, ku ringa jan kunnen su waɗanga yara da kuke tare da su, domin in mutum shi ayyau ba shi a gobe. Sun ga magabata 'yan dambe daban-daban wanda suka gabata. Yanzu ma ne ake dambe na alheri, amma za a ga matasan wani ma ko da zai zo ya buga dambe ba cikin hankali ne ba. Saɓanin bayan haka nan da kowa za a ga ya zo gashi ɗan dambe ne, amma za a ga ya hito da aƙida ce irin ta arewa wadda za ta baka sha'awa. Wani ko ƙawahu ne ka duba ga wancan lokaci, kai ko cacas ne nan da aka yi Za su ba da sha'awa.
Ya isa ba da sha'awa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu babu wani ko da zai buga damben ma wallahi bai cikin hankali ne.
Gaskiya ne.
So yana da kyau da Allah ku da ashuwa gabanni ku ringa tarbiyyar da su. Idan aƙida su ta dawo irin ta da, insha Allah komi zai ta daidai. Kuma muna kira ga gwamnatocinmu na arewa, wa'annan al'adu da aka watsas, wallahi yana da kyau a dawo da su, domin suna ƙara hana yawon banza da iskanci ga al'umma, kuma suna hana tension ya ƙara hawa, don mutane sai kaga sun hito ba inda za su je, sun zauna kawai kila sai zage-zage majalisa da sauransu. Amma in ga irin waɗannan abubuwan, to suna rage tension ga al'umma. Wannan shi a kira na.
To, godiya muke, ranka ya daɗe da
Assalamu alaikum.